Bismillahirrahmanirrahim. To masu sauraro, kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Harijar Yarinya kashi na 17. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji Hajiya ce ta kwanto da kanta kan cinyarta tana shafa gashinta. Ta ce, ki kwantar da hankalinki Zara, insha Allahu ba za ki samu wata matsala da auren ɗana ba. Sannan kuma duk abin da kika ga ya yi miki wanda bai miki ba, ki zo ki gaya min. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan ɗau mummunan mataki a kai. Cikin kunya Zara ta ɗaga mata kai. Inna ta dubo ta ɗago ta kalle ta ta ce, kin amince Zara? Ta ce, sai ta yi shiru ba ta yi magana ba. Hajiya cikin farin ciki ta dire musu saƙo mai nauyi. Ta tashi ta tafi ta ce, to shikenan, na gode Inna Zara. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya bar zumunci. Dan ni ba zan ce komai ba haɗuwata da ke. Haɗuwata da ke ta zame mana alkhairi. Kin zamo min kamar 'yar uwa. Gashi za ki share mana hawayen da ya daɗe yana kwaranya a cikin idanuna. Ni kuma na yi miki alƙawarin insha Allahu zan riƙe miki Zara tamkar 'yar cikina. Zan tabbatar miki da wannan alƙawarin da na yi miki. Cikin sauri Inna ta ce, a'a a'a Hajiya, ai ba ki da wata matsala. Wallahi tallahi Hajiya, duk abin da kika yi mana a duniyan nan ba za mu taɓa biyan ki ba. Duk abin da za mu yi miki shi, wallahi ba za mu biya ki ba. Ai ba ki da matsalar komai. Hajiya, mu za mu ce haɗuwa da mu, haɗuwarki da mu ta zame mana alkhairi. Ai wallahi Hajiya, haɗuwarki da mu ta fitar da ni ƙunci da muka daɗe muna ciki. Kuma na yi miki alƙawari in Allah ya yarda Zara ba ta da wani miji sai Saminu. Shi ne mijinta in Allah ya yarda har abadan abuduna shi zai kasance a mijinta. Yanzu dai ni dai yanzu zan kirawo ‘yan uwan mahaifinta idan sun ga damar zuwa. In ba su ga damar zuwa ba kuma ni kaina a karan kan nan nawa da kike gani Hajiya, zan iya sa bikin ‘yata. Saboda daman ba wani ne i min ɗawainiya da ita ba. Ubansu ina mutuwa kowa ya ɗaye i bar ni daga ni sai ‘yata, ko mu mutu ko mu rayu. To duk baƙin cikinsu kuma gashi Allah ya raya mu cikin aminci da kwanciyar hankali. Dan duk cikinsu abin da nake da shi ba su da shi. To don haka ki kwantar da hankalinki Hajiya, ni ai ni yanzu nan ki bar auren nan ma nan zuwa sati, sati ɗaya ma ya wadatar. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, a'a Inna Zara, a bari dai maza su shiga lamarin. Kin san harka ta mata, yanzu idan aka ce mace ce ta sa auren ‘yarta sai abin ya zamo abin magana. Kin ga sai a ringa ‘yar mace ya aura. To Hajiya, a ce ‘yar macen ya aura mana, da ‘yar wa ya aura? Da ubanta i mutu, wa izo i zauna a cikinsu i maye mata gurbin uba? Ni ce uwarta, ni ce ubanta. Haka ne Hajji, haka ne innar Zara. Ki kwantar da hankalinki, komai ma zai zo mai sauƙi. Aurenta ma na farko izo mai sauƙi, ballantana aure na biyu. Aure na biyu da mace ma za ta iya yanke wa kanta lokacin aurenta. Don haka ki kwantar da hankalinki, yanzu dai na tabbatar zan je in samu ɗan nan da albishir mai daɗi. Haka Hajiya ta fita tana farin ciki, don ko ba komai ɗanta zai samu nutsuwa. Yau kuma burinta zai cika na cewar tana so ta ga auren ɗanta tun kafin ta mutu. Tana so ta ga ‘yan jikoki ‘yan dagwai-dagwai suna yawo a tsakar gida. Saboda ba ta da wasu wadatattun ‘ya'ya, shi shi kaɗai ne ƙwal. Don haka tana so idan ya yi aure matarsa ta haihu ta ringa ganin ‘yan ‘ya'ya suna giftawa. Bayan fitar Hajiya, Inna ta kamo hannun Zara ta ce, zo ki zauna a nan, ‘yar albarka mai ƙashin arziki.
Ai ki kwantar da hankalinki Zara. Yaushe za ki ce ba za ki auri ɗan gidan Hajiya ba? Ture ma ta cewar ba su da komai, ba su da halin komai, talakawa ne, faƙirai ne. Ki duba ki ga halaccin da ta yi mana baiwar Allah nan. Zara, ki duba ki gani halaccin da ta yi mana, babu wanda zai iya ɗauko ƙwayar shinkafa a garin nan i ba mu i ce ga shi nan mu dafa ko za mu kwana da yunwa. Ko zan yi sata in nemo in ci da ke, in ci da kaina, babu wanda zai tausaya min i bani wani abu. Sai dai idan na yi satar a cikinsu a samu waɗanda za su kaɗa mini ganga, ɓarauniya ɓarauniya. To don haka Zara, kar ki sake ki janyo abin da zumuncinmu da Hajiya zai lalace. Don Allah don Annabi Zara, ko ba kya son ɗan nan nata, ki koya wa kanki son sa. Ina kwanaki can ina jin ki fa, ba ki san ba ina jin ki ba. Kike waya da ɗan nata, kina gaya masa irin masifar son da kike masa. Amma yanzu ga dama ta samu, Zara za ki watsi da damar ki? Me kike so kuma? Ai idan kika auri wannan yaron, wallahi Zara kin gama komai. Za ki auri ɗan mai kuɗi, uwarsa mai kuɗi, ubansa mai kuɗi, shi a karan kansa mai kuɗi. Kin ga ko ai kakarmu ta yanke saƙa. Haka dai ta ringa yi mata shawarwari tana ba ta darussa. A haka har Zara ta amince da maganar auren. Cikin sati kuwa har an kammala komai na aure. Lefe kuwa duk unguwar babu wata 'yar mace da aka taɓa kawo wa lefe mai yawansa. Daga saman unguwarsu ma haka ake dasowa a zo kallon lefen Zara. Wasu ma har da tsogongwamin cewar wannan ai almubazzaranci ne. Ya za a ce bazawara kamar wannan a haɗo mata wannan uban kaya in ba almubazzaranci ba? Wata kwasa ta ce, ke dai bari, ai wallahi tallahi wannan kayan da aka kawo mata, Allah isa ma ba ɗan yankan kai ta aura ba, ko kuma irin masu tsafin nan. Kin san su ne ba su san ciwon kuɗi ba, ko yaya ne haka za su ɗebo su kawo. Kin ga kuwa sai dai kawai Allah ya fidda a'i daga rogo. Don yanzu idan Zara ta yi wannan auren, wataƙila sai dai a kawo wa innarta cewar ta mutu. Nan kuwa dama sun sai da 'yarsu. Haka suka dinga gutsuri-tsoma na mahassada da maƙiya da kuma waɗanda ba sa gani su yi shiru. Aka sai da bikinta sati mai zuwa. Shiri fa take ba kama ƙafar yaro. Saboda tabbas idan ta ce ba ta son shi ta yi ƙarya. Sai dai shi da ita ba za ta taɓa nuna masa cewar tana son sa ba. Har Maiduguri ta je saboda a gyara mata jikinta ta dawo zanzam. Har ɗinki ta je wata likita ta yi mata, ta ɗinke ta tsam kamar wata mai jego. Biki saura kwana 3 ya zo gidan. Ya ɗau waya ya kira ta. A wulaƙance ta amsa, hello, ya wane? Ya ce, haba Zara, ya za a yi ki ce mini wane? Ko baki saving ɗin namba ta ba ne? Ta ce, to ya za a in saving ɗin number ka? Wanne matsayi kake da shi a gurina da zan saving ɗin number ka? Ka ga malam, ni ka cika ni da surutu, menene? Ki fito ƙofar gida ina jiran ki. Ta yi tsaki ta kashe wayar tana aikin banza, zai zo ya takura min kuma. Da sauri ta shiga bathroom ta yi wanka ta feshe jikinta da turaruka masu uban ƙamshi masu tada ƙofofin gashi. Haka ta fito tana takunta kwas-kwas tun daga bakin tun daga zaure ya fara jiyo takun takalminta. Ƙure ƙofar yayi da idonsa yana kallo har ta fito gaba ɗaya. Ya ce, wow, masha Allah, tsarki ya tabbata Ga wanda ya yi wannan kyakkyawar halitta. Idan bata ce ta ji daɗin abin da ya mata ba, to ta yi ƙarya. Amma haka ta danne ta matse kamar bata san me yake yi ba. Tana zuwa ta riƙe ƙugu ta tsaya. Gani malam, faɗi abin da za ka faɗa in wuce. Bai damu da yanayin yadda ta yi masa ba da kuma yanayin yadda ta karɓe shi. Ya ce dama zuwa ne mu yi tsare-tsare a kan hidindimun bikinmu. Kin san za mu yi dinner, sannan za a yi walima, sannan za a yi abubuwa dai ga su nan barkatai. Don ni so nake tun daga saura kwana 3 nan, ba don kin dakatar da ni ba ma, tun daga sati ɗaya da biki za mu fara hidindimun biki. Amma yanzu ya kika ce, baby na? Duk abin da ka ce, ni ka san duk wasu bidi'o'i ni ba son su nake yi ba. Amma idan ka riga ka tsara, ba matsala, kuɗinka ne ai ba kuɗina ba. Murmushi ya yi duk da ya ji ciwon abin da ta faɗa masa. Sai ya ce to ai ba matsala Hajiya Zara, hasken ruhina. Ki shirya ke dai, mu je ki zazzaɓo kayayyakin da za ki yi amfani da su da kuma kuɗaɗe, ki bani account number ɗinki zan turo miki. Ni da ka ƙyale su ma, don ni duk wannan muzumuɗin da kake yi da wani rawar kai da kake yi, duk abin da za ka aure ni don shi ba samunsa za ka yi ba. Zara kenan. Don baki san yadda nake mutuwar son ki ba ne. Idan duk ranar da na ji ba kya kusa da ni, ji nake kamar ana rura min wuta a cikin zuciyata. Don haka ni ba wani abu na jikinki zan aura ba, ke ɗin zan aura. Kuma ko ba zan samu komai a gurinki ba, in dire ki in zauna in dinga kallon ki, wannan kaɗai ya ishe ni samun natsuwa da nishaɗi a cikin zuciyata. Don haka ba ki da matsala da hakan, kuma ba zan takura miki akan hakan ba. Duk lokacin da kika ga kina ra'ayin hakan, to ba matsala. Amma ni dai babban farin ciki na da burina shine yau in ganki ga ki a cikin gidana a matsayin matata. Ka ga ni kar ka ishe ni da zance. Zan shiga ciki. Haba Zara, yanzu fa kika fito. Haba ruhina, haba hasken farin ciki na, haba annurin zuciyata. Ya za a ce ki tafi tun yanzu? Ban gama kallon ki ba, ban biya kuɗin wannan kwalliyar ba. Kin ga baby na, shigo mu je. Mu je in ɗan yi miki ɗan wani shopping haka wanda na san za ki ji daɗinsa. Zo mu je zan kai ki wani guri wanda na san duk yawace-yawacenki zai wuya idan kin taɓa zuwa gurin. Ji take zuciyarta tana angiza ta, tana wani farin ciki, tana rawa a cikin zuciyarta. Amma a fili ta nuna hakan bai dame ta ba. Ni ka ga ba wani abu da za ka yi ka burge ni. A garin nan hotel-hotel da wani gurin cin abinci da wani gurare na shaƙatawa babu inda ban sani ba. Don haka ni ba wani abu da za ka yi ka burge ni. Amma mu je, ko ba komai na ƙure ka ai. Cikin farin ciki ya zo ya buɗe mata ƙofa yana Hajjaji Makka ta shiga. Allah ya ja min da tsawon ranki, mu daɗe muna buga soyayya. Bayan ta shiga ta zauna, ya shiga shi ma ya zauna. Ya kafe ta da idanu ya kai kusan minti 30 yana kallon ta. Ta ce wai kawai kallo na za ka zauna kai ta yi ne, ba za ka ja mu tafi ba? Ko don dama kawai faɗa kake yi, babu wani guri da za mu je. Ya ce ai idan na zauna ina kallon nan naki, ba ki ji farin cikin da nake ji ba. Ai ji nake yi kamar ma in rungume ki. To me zai hana ka rungu? Kafin ta kai ƙarshe Kwata ji ta tsam a ƙirjinsa. Ya kai bakinsa cikin nata yana tsotsa. Take ta ji a wasu abubuwa suna yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Bismillahirrahmanirrahim. To masu sauraro, kada ku.